Ruhi uku ne.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Na wani yare take?
Tana ciki tana abin da ta saba.
Me kuma abin ta saba?
Ai tun da ka raba ta da yaron nan, kuka na safe daban, na rana daban, na dare daban.
Allah ya sauke. Kinga shiga ki kira min ita da ke da ita ku zo mu zauna, ina son zan yi magana.
To.
Me ke?
Ina ta ma magana ka share ni. Wata 'yar iska ce na ga ka sauke ta a mota.
Wace 'yar iska na sauke a mota?
Eh.
To bari in gaya miki, idan kina bin al'amurana, kina bin diddigin abin da nake yi, idan kika yi wasa sai na ɓata miki rai.
Ka ɓata min rai? Mu dai ɓata wa juna rai.
Ɓata wa juna rai?
Ƙwarai da gaske.
Me kike gaya wa haka?
An gaya maka. Ai wannan cin amana ne. Kana tare da ni kana bibiyar wasu ƙananan karuwai?
Duk abin da kike yi, duk ina sane da bin wa'yansu da kike, kawai na zuba miki ido ne ina kallon ki, saboda ni ma ƙwallon ɗan iskan ne na rabu da ki. Ɗan bariki ne ni nan ba ɗaya. In ba eh duka 'yan matan da kike yi, duk waɗansu da 'yan matan da suke cikin garin nan da suke yawo, kowace idan na gani in na ga ta min hatta kwanta min rai, kai rabu da su, ko ƙawarki na gani, kai ban ta ma ba ƙanwarki ba, ko ƙanwarki da kuka fito ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya in ta min.
Ai ko zan kashe ku. Daga kai har ita sai na kashe ku.
Sai kin kashe?
Ƙwarai da gaske.
Za ki tafi gidan yari.
Na gwammace in tafi gidan yari in dawwama a can ɗin.
Kin fi zaɓen can?
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya baki sa'a.
Amin, kai kuma in ka isa ka kawo watan.
Ni ƙanwarki zan nema.
Ka je ka neme ta.
To, alhamdulillah, masha Allah. Duk irin kaiwa da komowar da aka yi, an dai kewaya an kewayo domin in samu nutsuwa a zuciyata, ko kuma ba za ku fahimci me nake nufi ba sai bayan wannan lokacin. To alhamdulillah. Amma kafin in yanke hukunci ko kuma zuciyata ta tabbatar da abin da na to da shi, ina son ke ki zama shaida, ita kuma ta bani ansa. Ramlat.
Na'am Abba.
Shi wannan yaron Jabir da kika kawo min shi, kin tabbata kina son shi?
Eh, na tabbata ina son shi.
Kin kuma amince za ki iya zaman aure da shi?
Eh, na yarda, na amince.
Za ki iya zaman aure da shi?
Eh, na amince.
Ah, kin ji abin ta faɗa?
Ta ce ta amince za ta yi zaman aure da shi.
To alhamdulillah. Sai ki zama shaida. Ah, yanzu abin da ya rage, zan mai magana sai ya turo iyayensa su zo mu yi magana sadaki da dukkanin wani abu da ya kamata a yi domin a yi wannan auren kuma komai ya wuce ko?
Ba ni ka daka ba? Ni ka daka? Ni za ka daka? Eh? To wallahi sai na ɗau mummunan mataki a kanka. Azzalumi kawai, maciyan amana. Wallahi sai ka yi nadama akan abin da ka yi min. Ka rubuta ka ajiye.
Eh, kira da Allah dai na nuna min hannu.
Na nuna ka.
Ba kya ji?
Na nuna
Ba ki ji abin da na miki ba, ki ga abin da na miki ba ne a ciki.
Ka kashe ni.
Ki daina nuna min hannu.
Na nuna ka. Wallahi ka cuce ni.
Duk abin da kike ga kina tunanin zaki iya yi ki je. Duk wani abu da zaki ni ne nan. Wallahi, wallahi na fi ki iskanci. Mugun ɗan iska ne ni in baki sani ba. In baki sani ba ki fita ki ban min gida.
Zan fita, ai ba gidan ubana ba ne ba. Ya zama dole in bar gidan.
Amma kuma ka saurari abin da zai biyo baya.
Get out!
Zan fita, amma za ka gani. Mayaudari, macuci, ka cuce ni. Allah zai saka mu.
Ki ɗau jakarki ki fita. Ina wani magana ba bariki ba ce? Ki fita ki ban wani da Allah. Shirman banza, shirman wofi.
Hasina, lafiya?
Ban sani ba.
Me ke faruwa?
Ina ruwanka? Ina ruwanka da me ya faru? Duk bakin ku ɗaya da shi.
Me ke faruwa?
Ban sani ba, ka ƙara tambaya ta, ban sani ba.
Sina!
Tun da ke kin ce ba za ki ji maganar iyayenki ba, mu in kin zo mu yan bariki ne za ki tarar da mu.
Abokina, lafiya? Na ga Hasina ta fita tana kuka, da kuma yanzu ranka ya ɓaci.
Kawai rashin kunya ta mun, ni kuma na mamake ta. Ka san ni no nonsense ne, ka sani tun ba yau ba. Ni ba na son irin wannan iskanci iskancin, shine kawai na mata aiki kawai.
Najib, kai abokina ne. Sanadiyyar makaranta ta haɗa mu. Ya zama wajibi in faɗa ma gaskiya. Wannan ɗabi'ar da ka ɗauko ganka ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata ka canja halinka. Wannan ɗabi'ar da ka ɗauka ba abu ne mai kyau ba. Iyayenka sun rasu sun zama maka kuɗi masu ɗimbin yawa. Maimakon a ce ka bi su ta hanya masu kyau, amma sai ka gurɓata hanyar. Kake bi su ta hanya mara kyau.
To alaramma, ci gaba, sai kuma me?
Yaran mutane da kake ɗaukowa kake lalata musu rayuwarsu, Allah ba zai barka ba wallahi, sai ya tuhume ka.
Allah ɗan ban waje, ina zuwa. Har ka tafi ba.
Ita dama gaskiya haka take, akwai ta ɗaci, amma kuma da ɗinta sai ɓata. Allah shirye ka.
Gaskiya ƙawata, na taya ki murna. Wannan biki haka, amma kuma sati 3 bai yi sauri ba.
Ai ni in gaya miki, sati 3 nan magani nake kamar ya min nisa. Dan ni ban ki a ce gobe ina gidan Jabir ba.
Ka ji sarkin azarbaɓi. Gaskiya Jabir ɗin nan ya shiga zuciyarki da yawa.
Kai, faɗi ki ƙara. Jabir ya shiga zuciyata sosai ta yadda ba zan iya amfana kaina ba in ba tare da shi ba.
Allah ya sa yanda kike son shi haka yake so.
Kai, ai ko Jabir yana sona sosai saboda ko ƴar ƙaramin matsala ce ta faru tsakanina da shi, bari ki ga yadda yake rikicewa gaba ɗaya. Don haka ai ko yana sona.
Su soyayya daɗi. Bare in ka samu wanda ke son ka.
Gaskiya kam. Kin ga ɗan halak ko? Ana zancen shi gashi ya kira. Hello? Ango, ka sha ƙanshi. Ok, to kana waje? To ga nan zuwa. To, Jabir fa ya zo yana waje.
Ah, to gaskiya yana da kyau in je in ga angon namu.
Allah?
Eh mana.
To me zai hana? Mu je mana ki gaishe.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai bata ba. In komai haka ne, maimaita zance ba shi da fa'ida. Alƙawari in an yi yana bisa ƙa'ida. Albishiri furta shi kamar yana tawada. Ko a ina in ya su gogewa yake. Mai cuta in yayi ta ba a yi masa jinjina. Wanda aka yi wa shi ko sai ya yi dangana. Duka uwa tarbiya ce ta yi magana. In ta kiya ko ta canja za ta ga jingina. Shi sako in ka aika za ka jira mana.